Ya fito garin ya waye, i gudu sa maza gudu babanmu, mai doki farar zuma sun.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin wannan tashar tamu ta dandalin Ina Mafita a Siyasar Jihar Kebbi, inda kuke samun rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. A yau ne wani mutum ya sha ɗan karin duka a gadon bayan shi. Wannan mutumin dai ya sha ɗan karin dukan ne a wajen mai ɗakin shi, wato matar shi. Dalilin da ya sa har matar tashi ta yi mishi wannan duka shine saboda ya ƙi wanke mata sabuwar motar da mahaifinta ya saya mata. A halin yanzu dai mutumin yana kwance a asibiti yana jinya. Wannan shine dalilin da ya sa har ba mu samu damar zantawa da shi ba. Kun ji cewa wasu fursunoni guda uku da ke zaune a gidan kaso wanda ke nan birnin Kebbi sun samu 'yancin kansu ta dalilin wani bawan Allah mai suna Honorable Abubakar Bello, wanda aka fi sani da suna Abu Najakku. Su dai waɗannan fursunoni suna zaune ne a gidan kaso saboda rashin biyan kuɗin tarar da kotu ta yi musu, inda daga bisani Honorable Abu ya biya kuɗin domin su samu 'yancinsu su kuma yi rayuwa ingantatta kamar yadda kowa ke rayuwa a cikin wannan wata mai alfarma. Waɗannan fursunonin da aka 'yanta sun haɗa da Abdulrashid Bala Ambursa, Manir Abubakar Birnin Kebbi da kuma Ahmad Nura Gwadangwaji. Ku zama mutane nagari, ku guji duk wani abu wanda zai sake kawo ku cikin wannan halin na da na sani domin ku amfani kanku da kuma al'umma baki ɗaya. Wannan jawabin dai ya fito ne daga bakin Honorable Bello Ɗantsoho tare da abokinsa Bello Utono, inda suka wakilci Honorable Abu Najakku wajen samun nasarar 'yanta su waɗannan fursunonin. To madalla, jama'a masu kallon mu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da wannan tashar ne ta dandalin Ina Mafita a Siyasar Jihar Kebbi. Idan wannan shine karo na farko a shigowar ku cikin wannan dandali, muna roƙon ku da ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu. An yi kira ga matasan yankin Kebbi ta Kudu da su yi huɓɓasa wurin ganin sun ba da goyon bayansu ga Alhaji Garba Musa Mai Doki domin ya samu damar wakiltar al'ummar yankin na Yawuri da kuma Zuru a zauren majalisar dattawa da ke babban birnin tarayya Abuja. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin Comrade Musa Muhammad, shugaban wata ƙungiya mai rajin ba da goyon baya ga shi Alhaji Garba Musa Mai Doki, wato Mai Doki Sport Organization. Kazalika mun yi yunƙurin nasarar zantawa da shi shugaban ƙungiyar, ga kuma yadda zantawar tamu ta kasance. To, a mai girma coordinator, muna son ka gabatar ma masu kallon mu da sauraro sunanka a taƙaice.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Comrade Musa Muhammad. Ni ne founder na Maidoki Sport Organization masu.
Na'am. To coordinator, kamar me ya je hankalinku da har kuka ga ya dace ku asasa ita wannan ƙungiya?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya na yi matuƙar jin daɗin wannan tambayar da kai min. A'a, ni dai ba sai na haɗi ba, kuma ba sai wani wanda mai doki ya haifa ba a ce ɗa ne ko da faɗa ko waye mai doki ba.
Na'am.
Mu matasa mu ne ake fafutuka, to tunda ana mana fafutuka ya kamata mu yi tsaye-tsayen daka domin ganin cewa ya za a yi a samu muna mafita. Wannan bawan Allah abubuwan da yake yi ya wuce tunanin mutum, alkhairi wanda yake yi ƙasar Zuru Balam, duk wani matashi wanda gashi matashi na wanda a sunan matashi da ka ambaci sunan mai doki zaka ya ce Ubangiji Allah ya saka mu wannan mutumin da alkhairi.
A can baya ma ana faɗin Ubangiji Allah ya kaddari Mai Doki ya takarar neman wani abu. Addu'a mutane za ta sa jawo shi, ba wai ma shi na so kai ba, addu'a ce ake ta yi Ubangiji Allah ya sa ya takarar wani abu. Kuma Allah ya kaddare gashi ya hito takara ga, kuma ina ganin in Allah ya so ya yarda da Ubangiji, a duk wani wanda ka hitowa takara wanga lokaci, in Allah ya so ya yarda ba za mu yi tsoron tunkara ta ba, domin ganin cewa da matasa suka tsaye daka ganin cewa Mai Doki ya samu karbuwa game ga wannan kujerar da ya hito. In Allah ya so ya yarda da Ubangiji akwai nasara.
To kamar kawo yanzu da muke wannan magana da kai, wane irin certainty gare ku, kamar wane irin tabbaci gare ku na cewa wannan takarar da shi mai gidanku ya hito ta karɓu ga ainihin su matasa waɗanda su ne ke siyasa, kusan a ce su ke da jini a jika?
Yawa Alhaji Abubakar, ai shi taranci a garin mu shi na farko ne inda aka je yanzu issue neman ticket na annan muna yanzu. Alhamdulillah, mun je mun nemi alfarma duk delegate delegate da akwai na yankin Kebbi South, mun nemi alfarmar su. Kuma matasa da mu da an matasa mun je inda an matasa yan uwanmu, sauran mutane wanda an mahaifan mu gehen mata da maza wanda a local government chairman da kuma woman leader sauransu, mun je mun nemi alfarmar su, mun gaya musu da cewa to su sani ba wannan yaƙi muna za su kama ma, don Allah muna neman alfarmar su zo su kama mana mu ga mai tsayin daka domin ganin cewa wannan bawan Allah ya samu biyan bukatu ne. Mun yi tsaye tsayin daka inda delegate mun nema, idan Allah ya kaddara kuma mun gama. Kamun ma aka ban delegate mu yanzu muna da underground mobilization wanda annan muna yanzu haka mun yi nisa ga ƙara zuwa wayar da kan mutane game da za a yi a samu cin nasara. Kamun lokacin da hukumar zaɓe za ta ba su dama a je a ci gaba da kamfe, insha Allah har da gari da adda gida guda za mu shiga mu nemi alfarmarsu domin a gudu tare a tsira tare.
To kamar ba ku ganin cewa yanzu lokaci ne da ya kamata matasa suna ta huɓɓasa wurin ganin cewa sun riƙi jagorancin al'umma? Ba ku ganin kamar shekarun shi sun ɗan ja haka ba a kallon shi matashi?
To ai bari faɗa maka wani abu kai Alhaji Allah. Duk wanda ya baka naira 10 yau, to kai tunanin cewa gobe shi zai baka naira 20. Kada wanda bai baka naira 10 bai wace maka zai baka naira 20 gobe kai tunanin zai baka ita. A wannan bawan Allah da wai ana maganar matashi ko wani abu, a'a, ni abin ni ko ni siyasa nake ko cancanta nake magana. Ina magana akan cancanta na, ba wai maganar matashi ko wani abu ba. Ina magana na akan cancanta. Wannan bawan Allah ina wata hira da shi yake ce min, kwamar ni ce eh, ya ce mu mun riga mun gyara mu ta ku ce muke so mu gyara yanzu. Ni kuma ya ce mun babu abin da Allah bai bani, abin da yake da ce ni babu abin da Allah bai bani ba yanzu. Allah ya mun komi, don haka na gode ma Allah tunda Allah ya riga ya mun komi. Don haka ina son in gaya maka mu yanzu muna yi na da yadda za a yi a samu cin nasara. Mai Doki bai hito siyasa zan buɗe wani abu, abin da ya hito a siyasa shine ya za a yi ya kawo ci gaba a yankin Kebbi South da ma yankin jihar Kebbi baki da ma Najeriya baki ɗaya.
Na'am. To kamar yanzu idan Allah ya kaddari cewa shi Mai Doki da kuke fafutukar a samu tiket ya tsaya a takarar sanata Kebbi ta Kudu, idan Allah ya kaddari ya samu wannan tiket, kana ganin wani irin alfanu zai kawo ma al'ummar yankin Kebbi ta Kudu, duba da cewa ana fama da yunwa, raɗaɗin talauci da kuma rashin tsaro a wannan yankin?
Ai na gaya maka wata magana abin ce maka duk wanda ka ga ya baka naira 10 yau, to tunanin shi zai baka naira 20 gobe. Wannan bawan Allah wa bai da riƙar mukamin gwamnati ko guda fa. Amma ka duba ka gani irin dukiya ta da annan yana kashewa domin ganin cewa ya faranta wa mutanen yanki ne rai. To me kake tunani idan Allah ya kaddara gaba ni gwamnati na ba naira 5 ko naira 10 ko naira 50 cewa ga ta na mutanen ka naka je kai musu aiki, me kake tunani akan haka nan?
To
ya borehole borehole, ya taimaka ma ɗiyan talakawa suna karatu, ya samo ma wasu aiki a harkar asibiti, ya taimaka ma wasu, ga sunan dai yana gaya maka abubuwan wanda ya taimaka ma mutane. Wannan bawan Allah ya wuce tunanin ka.
Wasu na iya tunanin cewa kila ya ɗauki wannan salo ne na yin taimako ga su talakawa domin su ba shi dama ya kai ga jagorancin su. Me za ka ce game da wannan?
Yawwa, ai abinda wannan abun abu ne mai sauƙi shi cikin wannan lamarin. Mai Doki ba wai magana ba magana yau ta ba. Wannan ina ma magana ba ina ma magana shekaru na karni na ɗauko maka taimako ne magana karni na. Da hina mun abu da ne maka wannan da tun ba da takarar siyasa. Mai Doki na gaya maka addu'a ta ta sa siyasa ma ya kaddara wannan bawan Allah ya to jagorance mu. Wannan da mutane ke da shi yasa Allah ya karɓa addu'ar mutane, sai Allah ya tusa musu hito siyasa. Da kuma mu matasa da sauran mutane suka zo suka tsaye naka cewa ya kamata ya hito siyasa domin ceto yankin Kebbi South halin da yake ciki a halin yanzu. Kowa ya sani, kowa ya ji a jiki ne, yankin tsaro da muke ciki ta yi yawa. Yau na tabbatar da Mai Doki ke riƙe da Kebbi South, da na tabbatar da yana cikin house, Mai Doki na iya zuwa gaba ga Senate President ya gaya ma Senate President sai dai ko a mutu ko a yi ko a ɗauki musu mataki a gaya ma shugaban ƙasa in gwamnatin jiha ta kasa ko shugaban ƙasa ya shigo ciki domin gaya za a kawo mu yankin Zuru zaman lafiya. Na tabbatar da zai yi aiki da dukiya ta duk zai yi ga an kama yankin Zuru zaman lafiya. Wannan bawan Allah na tabbatar da babu dare babu kwana, bai dare bai kwana, insha Allah babu dare babu rana, zai tsaye tsayin daka domin ganin cewa cikin iyawa Allah, Allah zai taimake kuma a samu wannan zaman lafiya.
Matsalar rashin aiki, kaga yadda matsalar samari na sai ga mafi ya gama karatu yana ta gintili saman titi, bai da aikin yi. Malam, na tabbatar da Mai Doki zai iya sa kuɗi ne duk inda zai iya samu yankin na aiki, zai tsaya da ka ya samu aiki. Rashin aiki na wani lokaci shi ka rashin matsalar ta tsaro. Idan aka samu matasa aikin yi, ko ina mai tabbata maka in Allah ya so harkar tsaro da wasu abubuwa za a dan samu sauƙin abubuwa da Ubangiji Allah ya so ya yarda. Amma mutane ba su gane waɗannan abubuwan. To wannan mutum ne wanda adda cancanta, yana da kashi 95 na cancanta zama ya zama shugaba, Mai Doki.
Na'am. To da ƙarshe.
An tara bai cika 10 ba, amma na magana ta kashi 95.
Na'am.
Na gani da ya cancanta ya zama shugaba.
To da ƙarshe wane kira zaka kulle da shi ga su 'yan uwanka matasa?
Ya ku abu alfahari na, ya ku nake bugun gaba da suwa, ya ku waɗanda ku ne a ƙashin bayan al'umma, ya ku waɗanda tun lokacin da ake kiran a manzanni, duk manzannin da aka aiko matashi ake aikowa, ɗan shekara 40 ake aikowa. Duk lokacin da akwai manzanni waɗanda ake sawa wanda ke jagoranta yaƙi da sauran abubuwa, mafi yawan matasa ne ake sawa. Ina kira gare ku, muna alfahari da koyan uwana matasa, don Allah da ku zo da ni da kai da keya da su da muwa, mu zo mu goya ma wannan bawan Allah baya domin ce ku ƙasanmu halin da take shiga a halin yanzu.
To madalla, masu kallonmu da sauraro, duka-duka a nan za mu ja linzamin wannan shiri. Domin ci gaba da samun rahotanninmu sai ku biyo mu sannu a hankali, kuma ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun ɗaura. Mun gode.